Bayan dukkanin rahoton da muke ɗauke da su, sannan ko muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Fararen hula a wasu yankunan Ukraine da sojojin Rasha suka kai wa ƙawanya sun samu damar ficewa a jiya Talata, suna tserewa a cikin motocin safa ko kuma da kafa a cikin wata tsagaita wuta ta wucin gadi. A wani misali, mutane na barin birnin Sumi da ke gabashin ƙasar sa'o'i kaɗan kafin wani harin da jiragen saman Rasha suka kai akan wani titi da ya kashe fararen hula akalla 21, a cewar hukumomin ƙasar. An ga mutane na barin garin Irpin da ke kusa da Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa cewa za a samar da ƙarin hanyoyin kwashe mutane daga garuruwan Chernihiv da Kharkiv da kuma Mariupol. A jiya Talata, ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya zargi Rasha da yin garkuwa da mutane 300,000 a Mariupol, birni mai kimanin mutane 430,000, da kuma hana shigar da kayayyakin jin kai. A hali da ake ji kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar a jiya Talata cewa zai sake ɗaukar wani mataki da zai yi mummunan lahani ga yaƙin da Putin ke yi, a daidai lokacin da sojojin Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaba Vladimir Putin ke ci gaba da kai farmaki akan Ukraine. "Wannan wani mataki ne da muke ɗauka don ƙara bakin ciki ga Putin," in ji Biden. Sai dai za a kuma samu wani mummunan sakamako a nan Amurka. Tuni farashin mai ya yi tashin goron zabi zuwa sama da dala 4 galan guda, farashi mafi tsada da aka gani a Amurka tun cikin shekarar 2008. Sakatariyar jarida a fadar White House Jen Psaki ta ce za a iya ɗora alhakin wannan tsadar man akan mutum ɗaya. Ta ce Amurkawa na biyan farashin mai mai tsada wurin sayan mai ne saboda ayyukan shugaba Putin. Ta ce wannan tsada ce ta Putin, amma ba tsadar da takunkuman Amurka ta haddasa ba. Amma dai ɗan majalisar wakilai na Republican daga jihar California Kevin McCarthy ya yi sukan lamiri ga Biden saboda rashin ƙarfafa ƙara yawan samar da mai a nan Amurka. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a Pakistan sun faɗa a jiya Talata cewa an kashe akalla jami'an tsaro biyar, kana kimanin wasu 30 sun jikata a lokacin da wani ɗan harin ƙunar baƙin wake ya tarwatsa kansa a kusa da wani babban ayarin gwamnati a lardin Balochistan da ke kudu maso yammacin ƙasar. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai mummunan harin na jiya Talata a garin Sibi. Harin ƙunar baƙin wake na biyu da ƙungiyar ta'addancin ta kai a cikin ƙasa da makonni 2. Mahari ya tada abubuwar fashewar ne a kan hanyar Sibi mintoci kalilan bayan da ayarin shugaban Pakistan Arif Alvi ya shige wurin, a cewar jami'an tsaron yankin. Sai dai ba iya ganowa nan da nan ba ko shugaban ƙasar ne aka auna a wannan harin. Shugaba Alvi yana kan hanyarsa ce ta dawowa daga wurin wani bukin gargajiya na shekara a wani fili da ke yankin, inda ya jawabi ga al'umman ƙasar baki ɗaya ta talabijin, inda ya magana game da karuwar hare-haren ta'addanci a Balochistan da sauran wurare a Pakistan. "Muna sane cewa akwai muggan makamai da suka shiga hannun 'yan ta'adda biyo bayan janyewar sojojin Amurka daga Afghanistan," shugaban ƙasar yana faɗa a cikin jawabinsa ba tare da wani ƙarin bayani ba. A hali da ake ji kuma, rundunar sojojin Pakistan ta ce a jiya Talata dakarunta sun kai farmaki akan wata mabuyar 'yan ta'addan a gundumar Turba ta Balochistan, sa'annan kuma wani ƙazamar musayar wuta da aka yi ya kashe 'yan ta'addan guda bakwai, ciki har da wasu manyan kwamandojinsu guda biyu. Haka zalika, farmakin ya yi sanadiyar ƙwace tarin makamai da albarusai, in ji rundunar.
To in an jima kaɗan Baba zai sake dawowa da labarai. Kafin nan, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta tura sunayen waɗanda take son hukumar zaɓe ta yi amfani da su wajen maye gurbin gwamnan Ebonyi Dave Umahi da mataimakinsa Kelechi Igwe, waɗanda babbar kotun tarayya Abuja ta sauke da kujera don sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Ga Nasiru Adamu El-Hikaya da ƙarin bayani.
The ruling will bring order in the political space and check the issue of political rascality and stolen money.
Shugaban PDP Iyorchia Ayu ya ce hukuncin na alkali Inyang Ekwo zai hana gangancin 'yan siyasa ta hanyar sauya sheka.
And in line with the court order, we are also calling on INEC to immediately issue The certificates of return to the PDP nominee.
Ayu ya buƙaci hukumar zaɓe da nan take ta janye shaidar lashe zaɓe na gwamna Umahi ta miƙa ga Igariwey. Don yadda Umahi ya yi biris da lemar da PDP ta yi masa ya tsaya takara a tikitin ta 2015 da 2019, amma aka wayi gari ya sauya sheka zuwa APC. Hukuncin na Iko zai tada ɓalli-ɓallin 'yan siyasa da suka sauya sheka, musamman ma 'yan majalisa. Don hukuncin kazalika ya kori 'yan majalisar jihar Ebonyi 15 da suka bi Umahi zuwa APC. Alkali Iko ya ce in an zo zaɓe jam'iyya akan zaɓa ba gwamna ba, da haka duk gwamnan da ya sauya sheka ya sarayar da mukaminsa.
We have petitioned him to NJC and we will follow it up at all costs.
Nan take Umahi ya ce yana nan daren akan mukaminsa kuma yana zargin alkalin da makirci, inda ya ce sun rubuta korafi kansa zuwa hukumar kula da shari'a wato NJC. Hakanan ya ce za su kwabar da hukuncin a kotun ɗaukaka ƙara.
I want you to disregard the judgment. It is null and void. There is a substitute judgment in Zamfara State.
Umahi ya buga misali da yadda gwamnan Zamfara ya tsallake irin wannan siraɗin, duk da bai bayyana bambancin da ke tsakaninsu ba da hukuncin kotu da ya ba wa gwamna Matawalle na Zamfara nasara, don ba shi ya lashe zaɓe da tutar PDP ba, amma Umahi kai tsaye da tutar PDP ya hau kujera. Dave Umahi tuni dama ya riga ya ziyarci shugaba Buhari inda ya bayyana aniyarsa ta takarar shugaban ƙasa a 2023. Yanzu dai za a jira a ga yadda wannan shari'ar za ta kaya da kuma matakin da hukumar zaɓe ka iya ɗauka. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El-Hikaya, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Baba ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
A jiya Talata shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da haramta shigo da mai da sauran kayayyakin makamashin Rasha a matsayin ramuwar gayya ga mamayar Ukraine. Poland ta ce za ta aiki da jiragen yaƙin ta samfurin MiG-29 da Rasha ta kera zuwa wani sansanin Amurka da ke Jamus, wanda mai yiwuwa matukan jiragen Ukraine ne za su yi amfani da su. A cikin wani saƙon Twitter a jiya Talata, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa Biden saboda matakin da ya ɗauka na lahanta yaƙin Putin tare da dakatar da makamashin Rasha shiga Amurka. Zelensky ya samu jinjinar 'yan majalisar dokokin Birtaniya har da miƙewa tsaye, wanda ya jawabi na rashin amincewa ta bidiyo. Shugaban na Ukraine ya ambato kalaman jagoran yaƙi duniya na biyu na Birtaniya Winston Churchill, wanda ya ce ya lashe takobi zai yaƙi har zuwa ƙarshen teku da kuma cikin iska. Ya ce za mu ci gaba da yaƙin ceto ƙasarmu ko ta halin ƙaƙa. Biden dai yana aiki tare da ƙawayensu na Turai waɗanda suka fi dogaro da man Rasha domin su mayar da shugaban Rasha saniyar ware da kuma tattalin arzikin ƙasar wanda ya dogara kacokam akan fitar da man fetur da iskar gas. Birtaniya ta sanar a jiya Talata cewa za ta daina shigo da mai da albarkatun mai na Rasha nan da ƙarshen shekarar 2022. A ƙarshe, Hong Kong ta zama wacce tafi yawan mace-macen COVID-19 a duniya, ko da yake barkewar cutar coronavirus ta ƙara muni a cewar masana kiwon lafiya. Duba da yadda yaduwar nau'in Omicron ke ƙara ta'azzara, Hong Kong tana ganin ƙaruwar cutar, lamarin da ya kai hukumomi ga kafa tsauraran dokoki da tilasta gwajin coronavirus. Amma cutar za ta fara raguwa a cewar masana kiwon lafiya. Gabriel Leung, babban malami ne a tsangayar nazarin kiwon lafiya a jami'ar Hong Kong, ya yi ƙarin haske akan wani nazari daga jami'ar, yana mai cewa cutar coronavirus ta yi tsanani a makon da ya gabata. A wani sakonsa na Twitter, Leung ya ce adadin kamuwa da cutar zai ragu kasa da 1,000 a kowane wuni kafin ƙarshen watan Afrilu, kana zai ragu kasa da 100 a kowane wuni ya zuwa tsakiyar watan Mayu.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madala. Yayin da dakarun ƙasar Rasha ke ci gaba da kai munanan hare-hare ga makwabciyarsu, jami'an diflomasiyyar ƙasar Ukraine a Najeriya sun koka kan taɓarɓarewa al'amuran jin ƙai a ƙasarsu.
Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Yau kimanin makonni 2 kenan kama daga lokacin da ƙasar Rasha ta kaddamar da yaƙi akan ƙasar Ukraine. Al'amarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewar na ƙara damalmala al'amuran jin kai a wannan ƙasa.
The situation is very sad because many cities are bombed a couple hours ago, basically.
Babban jami'in diflomasiyyar ofishin jakadancin Ukraine a Najeriya kenan, Mr. Boda Solis, a cikin wani yanayi na ban tausayi da kaduwa, ke shaida min irin yadda sojojin Rasha ke kaddamar da kashe-kashen ba gaira ba dalili akan al'ummar ƙasar Ukraine. Kusan duka manyan biranen ƙasar mu Rasha na jefa musu bama-bamai. Hatta cibiyar nukiliyar mu a makon da ya gabata, Rasha ta jefa wa bam. Kaga da sun samu nasara, bala'in da zai faru Allah kaɗai ya sani, domin ba al'ummar Ukraine kaɗai ba, hatta su ma mutanen Rashan kasan ba wanda zai tsira. Jami'in diflomasiyyar ofishin jakadancin Ukraine a Najeriya din ya ce akwai babbar buƙatar da suke da shi ga ƙungiyar NATO.
We want NATO to cover our sky like they do in Israel. All flying of any objects in the Ukrainian sky is prohibited, and the NATO destroy them.
Muna son NATO ta kakaba dokar hana jiragen sama shawagi a sararin samaniyar ƙasar Ukraine, kamar da yadda ta yi a Isra'ila. Ta yadda in aka ga duk wani jirgin sama a sararin samaniyar Ukraine, to dakarun NATO za su harbo shi. Domin sojojinmu na ƙasa suna daidai da dakarun Rasha. A saboda kaga yanzu da Rasha ta fara auna cibiyar nukiliyar mu, in har ta samu nasara, to wannan bala'i ne babba wanda ba mu kaɗai ba, hatta ƙasashen Turai ɗin ma abin zai shafe su.
Russia and Russia and Europe also, NATO countries also will be polluted by the radiation.
Ana ganin dai in har ƙungiyar NATO ta kakaba dokar hana shawagin jirage a sararin samaniyar ƙasar Ukraine, tamkar ta shiga wannan yaƙin ne gaba da gaba. To shin wannan mai yiwuwa ne? Tambayar kenan da na wa wani masanin tsaro, Group Captain Sadiq Garba Shehu.
Akwai wanda suke ganin cewa idan dai har Rasha ta kai ma Ukraine yaƙi, su ma waɗannan ƙasashen za su kai. Lokaci abu da kai hasashen abu ba haka yake zuwa. Kuma ko su ƙasashen Turai din, ai da in ka ji irin maganganun da suke kamar irin ku taɓa su magani ne. Amma kuma yanzu abin da zai yi ba su ƙasashen yamma tsoro, ba su tsammanin cewa Rasha za ta fito haka da ƙarfin ta ba. Dan ita gaskiya ita Rasha tana ganin wannan yaƙin fitar da kai ne fa, ba su ɗauke shi da wasa ba. To fitar shi da wasa nan dole su kuma ƙasashen yamma su sake tunani, za mu faɗa na a haka. To kuma abin da muke gani a ƙasar shine suna ganin cewa duk fa da suka so su taimaki Ukraine, abin bai kai yadda za su kuma za su fito su faɗa da Rasha ba. Duk da ba su abin da Rasha take ma Ukraine bai kai ƙarfin da su za su ce ƙasashen su sun fito gaba da gaba suna faɗa da Rasha ba.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina. To yayin da lamarin tsaro ke ci gaba taɓarɓarewa a wasu yankuna a Najeriya, musamman yankin Arewa. A jihar Taraba ana ci gaba da fuskantar wato har-haren ta'addanci, wato har-haren kabilanci.
Wannan abin da ya faru a kan ido nan lokacin da abin ya faru, shi wannan yaron din ya faru da su, kasan ran da aka buɗe kasuwan mu na Donga kenan. A cikin kasuwa ƙarfe 3 na rana muna sallah asar kenan. Kowa na fita da gudu, kowa na fita da gudu da mashina. Shi a wajen mai gida da na marka da shi, shi ya ga min ai an harbi wani ɗan Fulani ne a can gefen Afuba.
An samu hare-hare a can wani ƙauye da kira To Damisa da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Donga. Fulani ne suka kawo hari a nan ƙauyen To Damisa. Kun kwanaki aka samu rahotanni irin wannan hare-haren jifa-jifa wadda su tibaben tsakanin su tibaben, sannan ma tsakanin Tibabe da Fulani yake ta kuwa aka samu dai rashe-rashen rayuka, wadda rayuka da aka rasa ya kai mutum 7 a yanzu haka.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken rahoto kan wannan faɗa tsakanin ƙabilar Fulani da Tibi. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilohaz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, kamar kullum za ku iya zuwa sauraron mu tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku iya sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu na baya, wato shafin mu na yanar gizo ta adireshin voahausa.com. Yanzu dai agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 12 da minti 17 na dare. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Wata guguwa ta taso a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To amma mahukuntan jam'iyyar sun ce ba haka lamarin yake ba.
Cewar ita jam'iyyar APC bata san da wannan abu ba, kuma ta yiwu ma 'yan nemawa APC fitinu ko kuma masu fatan su ga akwai wutar rigima ta APC su suka kitsa wannan labari.
Kalaman ministan shari'a Abubakar Malami sun tada kura a jihar Sokoto.
A matsayi ne na chief law officer, shi ya nuna kenan duk wannan da aka aikata cikin shari'a a Najeriya shi yake aikata. Muna son malamai shi fahimci nan jihar Sokoto ba jihar
Jama'a, assalamu alaikum. A ranar Litinin da ta gabata ne wasu labarai suka karaɗe kafafen watsa labarai da ma na sada zumunta da ke bayyana cire shugaban riƙon kwarya na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe, tare da maye gurbinsa da takwaransa na jihar Niger, Abubakar Sani Bello. Wasu rahotannin ma cewa suka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya cire shugaban na riƙon kwarya. A yayin da aka yi ta yaɗa hotunan bidiyon shigar gwamna Bello a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa a Abuja, inda kuma ya ɗare kujerar shugaba. To sai dai kuma jim kaɗan bayan kammala wasu taruka a ofishin jam'iyyar, gwamna Sani Bello a taƙaice ya musanta labarai da rahotannin da ake bazawa na sauyin shugabanci a jam'iyyar.
Ina acting chairman na party, mun ci gaba da aikin party, mun meeting na caretaker saboda convention za a yi. Abin da ya kawo mu kenan, sannan kuma mu rantsar da chairmomi. To maganar take over, ni ban san inda wannan magana ya fito ba. Akwai ka'idoji da ake bi kuma haka ne.
Daga bisani kuma da daraktan watsa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Salisu Na'inna Ɗanbatta, ya yi cikakken bayani kan abin da ya wakana a sakatariyar jam'iyyar.
To, abubuwa muhimmai guda uku ne suka faru a wannan babban ofishin jam'iyya na ƙasa da ke Abuja. Abu na farko, shugabannin kwamiti na riko sun yi taron su. A garin yin taron kuma suka rantsar da shugabannin jam'iyya na jihohi su guda 36 da kuma na yankin birnin tarayya Abuja. Shi aka fara yi da safen nan, taro ya kyau ya armashi, an tashi lafiya, sun fito suna murna, makaɗa na bin su, kasan yadda wurin nan yake idan ana irin wannan muhimmin taro. To bayan an gama wannan kuma, bayan azahar, sai kwamitin da aka naɗa wanda zai yi aiki akan ba ita uwar jam'iyya shawara akan yadda za ta raba mukamai ga shiya-shiya a faɗin ƙasar nan, shi ma ya kawo rahoton shi. Kuma wanda ya wakilci shugaban jam'iyya na riko, Alhaji Mai Mala Buni, a karɓar wannan rahoto shine mai girma gwamnan jihar Niger. Sa'an nan akwai gwamnoni kamar guda tara ko 10 waɗanda sun hallara, aka yi wannan sha'anin arziki da su, aka gama lafiya. Na tabbata duk kun gansu ku da kanku ma. Aka yi taro lafiya, aka gama lafiya. Sakatariyar jam'iyya ta cika da mutane da magoya baya da masoya, abin gwanin ban sha'awa.
To me yasa gwamnan jihar Neja ya wakilci Mai Mala Buni?
To akwai a cikin tsarin jam'iyyar APC akwai Article 14 wanda ya ba wato wanda yake suka fito daga shiya ɗaya da shugaban jam'iyya mai girman mukami damar ya mishi riko idan baya nan. Shi mai girma Mai Mala Buni ya tafiya ne, baya ƙasar. Shine kawai dalili, amma duk wani wanda yake wani raɗe-raɗi ko yake yaɗa labari na ƙanzon kurege cewar an sauya shi ne, ba haka ba ne. Haka sakataren jam'iyya ya ba da sanarwa a nan Abuja tun da safiyar yau da labarin ya fara ɓulla kafofin yaɗa labarai na intanet ɗin nan, cewar ita jam'iyyar APC bata san da wannan abu ba, kuma ta yiwu ma 'yan nemawa APC fitinu ko kuma masu fatan su ga akwai wutar rigima ta APC su suka kitsa wannan labari. Sa'an nan ita jam'iyyar APC tana da ƙa'idojinta na tafiyar da harkokinta. Idan za a yi musayar wani shugaba ko wani abu irin wannan, suna da ƙa'idodin da za su yi, ba kawai zuwa za a yi wani wanda ba a san ko waye ba ya ce shi ya ji ya gani an yi. To a ina aka yi? Me ya shaidar an yi? Waye ya yi? Wani taro aka zartar da wannan? To duk babu. Saboda haka wannan labari, ina kira ga 'yan ƙasa da masu sauraron waɗannan kafofi na watsa labarai su yi watsi da shi, domin gaskiya babu ƙashin gaskiya ko misƙala zarratin a cikin shi.
Kamar Yadda aka sani cewa jihar Sokoto na ɗaya daga cikin wuraren da ake takaddamar shugabancin jam'iyyar APC tun bayan gudanar da tarukan zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin jihohi, inda ɓangarori biyu ke da'awar gudanar da zaɓuka daban-daban tare kuma da fitar da shugaba na jiha. Bangaren tsohon gwamnan jihar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na da'awar zaɓen Isa Sadiq Achida a zaman shugaban jam'iyyar, yayin da ɗaya ɓangaren na Sanata Abubakar Gada da ɗan majalisar wakilai Abdullahi Balarabe Salame suka yi da'awar zaɓen Mai Nasara Muhammad a zaman shugaban jam'iyyar a nasu taron, lamarin da kuma ya kai su a gaban kotu. A makon da ya gabata, ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami da tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau sun jagoranci wani bikin rarraba kayan tallafi a jihar Sokoton, waɗanda Abdullahi Balarabe Salame ya samar ga jama'ar mazaɓarsa, inda ministan ya ambaci Mai Nasara Muhammad a zaman zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar na jihar.
Ciyaman zaɓaɓɓe na jam'iyyar APC na jihar Sokoto. Ciyaman tabbatacce wanda shari'a ta tabbatas, Alhaji Mai Nasara Sani. Mun bayyana Sokoto saboda an saki ran shugabanni na gari. Shugabanni na alheri, ba shugabanni na tsiya ba ko tsiya-tsiya. Shugabanni masu gina al'umma, ba masu rusa su ba. Kuma shugabanni na tamu ba irin tasu ba ce.
To sai dai kuma kalaman na minista sun bar baya da kura, domin kuwa shugaban ɓangaren na Wamakko Isa Sadiq Achida ya kira wani taron 'yan jarida inda ya kakkausan suka akan kalaman na minista.
A mun fahimci Mallam Ibrahim Shekarau bayan ya sha kashi a Kano, ya yi kulle-kulle ne na ƙarya, ya haɗa kai da ministan shari'a, an je ya samo oda kotu ta ƙarya. Allah ya tona mishi asiri, an ta appeal court, appeal court ta yi watsi da ta maida jama'iyyar na inda ya kamata. Saboda haka halin da yake ciki yanzu ya ɗauko wannan damuwar ya faɗo mun da ita a nan jihar Sokoto. Abu na biyu, abin da ban mamaki, lokacin da aka yi shari'ar gwamna jihar Sokoto, an ce an kashe mu da ƙuri'a 342. Amma mun san akwai ƙuri'a wajen 16,000 waɗanda ba a yi zaɓe ba namun da aka lalata. Sannan mun ba da duk abin da ya kamata na shaida don a tabbatar mana da gwamna. Amma dai an haɗa kai da Abubakar Malami aka ƙwace mana gwamna. To an yi ta faɗa mana wannan, ba mu yadda ba. Sai gashi an taho ga zaɓen shugabanni. Mun yi zaɓen mu lahiya lau, sai gashi ya ƙulla ya tafi ya sa an yaudari kotu. An amso wai wata court order, wai ga wanda an ka zaɓa. Case ɗin ga yana wurin appeal court. A matsayi ne na chief law officer, shi ya nuna kenan duk ɓannar da aka aikata cikin shari'a a Najeriya shi yake aikata ta. Muna son malamai shi fahimci nan jihar Sokoto ba jihar Kebbi bace. Sannan mun ga abin da ya faru lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kebbi. Mun ga abin da ya faru ga Runhwate, mun ga ya kasa kawo Runhwate, mun ga bala'in da an kai a Runhwace. To muna fatar ba wannan hushin ne yake son shi zo shi sauke gare mu, domin ba mu 'yan jihar Sokoto mun haka sai Runhwate ba a jihar Kebbi. Sannan abin da ba mu mamaki ne ya zama alkali ga abin da a gaban kotu wurin kamfen na siyasa.
Yanzu da yake wurin taron siyasa na wannan kalaman, ba ku ganin kamar propaganda ce ta siyasa kila don ya ji reaction naku?
Ai mun yi kira ga mai girma shugaban Najeriya da ya cire shi, domin bai cancanci zama ministan shari'a ba inda har zai zo shi irin wannan a gaban kamfen. Ka tuna Malami ya yi rantsuwa cewa zai adalci ga dukkan ɗan Najeriya. Zai tsare gaskiya, ba zai so wannan ya ƙi wannan ba, ba zai ɗauki wannan ya bar wannan ba. Ya yi rantsuwa da Ƙur'ani an karata mishi ya yi wannan, amma jiya ya hito ga hili ya gwadi ga wanda shi ka so, ga wanda ba shi so. Sannan shi ba ɗan jihar Sokoto ba ne, amma dai yadda ya lalata jihar Kebbi, ya lalata jihar Zamfara, ya lalata jihar Kano, ya so ya lalata jihar Kano, ya lalata jihar Kwara, shine kuma ya ƙetaro ya tona ya so ya lalata jihar Sokoto. Saboda haka ne mai kira ga shugaban ƙasa da shugabancin jam'iyyar APC na ta gaggauta koran Malami, domin shi ba alheri ba ne ga wannan jam'iyyar tamu.
A nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. Godiya ga wakilan sashen Hausa Madina Dauda da Muhammad Nasir. Jumbi Hamza ne ya daidaita mana sautin shirin.
Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
To a gaida Murtala, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
To Sarfilu, a taƙaice, fararen hula a wasu yankunan Ukraine da sojojin Rasha suka kai wa ƙawanya sun samu damar ficewa a jiya Talata, suna tsirewa a cikin motocin safa ko kuma da kafa a cikin wata tsagaita wuta ta wucin gadi. A wani misali, mutane na barin birnin Sumi da ke gabashin ƙasar sa'o'i kaɗan kafin wani harin da jiragen saman Rasha suka kai akan wani titi da ya kashe fararen hula akalla 21, a cewar hukumomin ƙasar. A hali da ake ji kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar a jiya Talata cewa zai sake ɗaukar wani mataki da zai yi mummunan lahani ga yaƙin da Putin ke yi, a daidai lokacin da sojojin Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaba Vladimir Putin ke ci gaba da kai farmaki akan Ukraine. "Wannan wani mataki ne da muke ɗauka don ƙara bakin ciki ga Putin," in ji Biden. Sai dai za a kuma samu wani mummunan sakamako a nan Amurka. Tuni farashin mai ya yi tashin goron zabi zuwa sama da dala 4 galan guda, farashi mafi tsada da aka gani a Amurka tun cikin shekarar 2008. A ƙarshe, hukumomi a Pakistan sun faɗa a jiya Talata cewa an kashe akalla jami'an tsaro biyar, kana kimanin wasu 30 sun jikata a lokacin da wani ɗan harin ƙunar baƙin wake ya tarwatsa kansa a kusa da wani babban ayarin gwamnati a lardin Balochistan da ke kudu maso yammacin ƙasar. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai mummunan harin na jiya Talata a garin Sibi. Harin ƙunar baƙin wake na biyu da ƙungiyar ta'addancin ta kai a cikin ƙasa da makonni 2.
To madalla, a gaishe ka. Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sabo kenan a shirinmu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da ƙarfe 8 na wannan safiya. Kafin mu sallama, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan shugaban rediyo Amfani da ke jamhuriyar Nijar, Alhaji Grema Bakar. Wato muna miƙa saƙon ta'aziyya gare su wanda Allah ya warasuwa a jiya. To Allah Ubangiji ya gafarta masa ya kuma kyautata namu ƙarshen. To domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, za a iya zuwa wato shafinmu na yanar gizo ta adireshin voahausa.com. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri wanda ya ba wata na gabatarwa da kuma Jumbe Hamza wanda ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yau Mr. Carol, ni Sarfilu Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC ke cewa sai mun sake haɗuwa na anjima kaɗan da hantsi da ƙarfe 8 na wannan safiya. Salamu alaikum.
VOA Afrique, le monde aujourd'hui. À Washington.
Bonjour à toutes.